Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yauwa, barka dai.
Masu kallon mu, zaman da ya gabata malama ta mana bayani ne akan wane ne Iblis. A cikin bayaninta ta kawo mana huɗubar Imam Ali alaihi salam, wanda yake magana akan yadda aka yi aka fitar da Iblis daga rahamar Ubangijinsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki.
Yauwa, to sannu.
Yawwa. Zaman da ya gabata kin mana bayani ne akan yadda aka yi aka fitar da Iblis daga rahamar Ubangijinsa. Kina mana bayani ne a cikin Nahjul Balaga, huɗubar Imam Ali alaihi salam. Kina tsaka da mana bayani sai lokaci ya yi mana halinsa, yanzu muna so ki ɗora mana inda kika tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a cikin shirinmu da ya gabata mun so mu san a taƙaice wane ne Iblis, sannan kuma me ya yi Allah ta'ala ya la'ance shi, ya nisanta shi daga rahamarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inda muka karanto huɗuba ta Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, inda yake mana bayani cewar Allah ta'ala ya keɓanta wasu siffofi na kibriya, girma da kuma matsayinsa ya wuce na kowa.
Imam Ali. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan siffofin ya keɓance ne ga kansa, sannan kuma ya la'anci duk wanda ya so ya yi musharaka da shi a cikin waɗannan siffofi ɗin.
Na'am.
To da ya so Allah ta'ala ya gwada mala'ikunsa cewar wane ne zai yi masa biyayya, wane ne kuma zai bijire masa.
Na'am.
Sai ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga turɓaya, ƙasa mai wari, sannan ya umarci mala'iku da su yi masa sujjada.
Na'am. Na'am.
To su suka yi masa sujjada, amma kuma Iblis ya yi muƙayasa da cewar shi an yi shi daga wuta, Annabi Adam an yi shi daga ƙasa, saboda haka ya fi Annabi Adam matsayi da daraja, to ba zai yi masa sujjada ba.
Haka ne. Na'am.
To sai Allah ta'ala ya tantance kenan masu ƙanƙan da kai da tawadu'u da khushu'i gare shi, ma'ana mala'ikokinsa na muƙarrabin. Sannan kuma aka fidda Iblis, shi kuma da ya zamanto mai girman kai.
Na'am.
Saboda haka ya zama shine mutumin halitta na farko da ya zama mai girman kai, kuma duk wasu masu girman kai suna bin sunnarsa ne. Sannan kuma ya zamanto wanda ya yi ƙoƙari ya yi musharaka a cikin siffofin da kawai sun keɓanta da Allah ta'ala ne.
Na'am. Ga Ubangiji. Na'am.
To shine Imam ya zo yake ce mana ibadodin da shaiɗan ya yi shekaru 6,000 yana ibada, amma kuma da mummunan aikinsa na lokaci ɗaya ya ruguza dukkan waɗannan aikin nasa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wane ne zai yi aiki na Iblis kuma ya yi tunanin shi ma zai tsira daga irin matakin da Allah ta'ala ya ɗauka a kan Iblis? To kin ga kenan babu wanda zai tsira.
Gaskiya ne.
Shi ya yi shekara 60,000, 6,000.
Na'am. Shida. Na'am.
To amma kin ga mu ƙila ma ba za a samu wanda zai shekara rabin dubu ba ma, ko a ce shekara ɗaruruwa.
Gaskiya ne.
Ba za a samu mutum ya yi rayuwa irin wannan ba ta yiwu a wannan lokacin.
Haka ne a cikin dai wannan lokacin. Na'am.
Amma kuma dai bincike na ilimi baya nuna cewa hakan ba zai yiwu ba. Zai iya yiwuwa in mutum ya kula da cikakkiyar lafiya da abincin da yake ci, ya yi rayuwa Rayuwa na ɗabi'a wanda inda Allah Ta'ala ya halitta, wani dalili bai shigo na cewa zai iya rasa ran shi ba, zai iya rayuwa a haka.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar rayuwa mai tsawo irin ta Annabi Nuhu alaihi salam. Akwai bayin Allah, akwai kuma mutane daban-daban da suka yi tsawon rayuwa. Za a iya samu ɗin.
Haka ne.
To amma kuma kamar dai ba za a ce za a iya samun wannan shekaru da Iblis ya yi yana wannan ibadan mutum shi ma ya irin wannan ba.
Ibada.
To kin gani duk wannan yawan ibadar nashi bai sa da aikinsa mummuna guda ɗaya ya ruguje ba.
Haka ne.
Saboda haka mu ma kar mutum ya saki jiki da yin girman kai, ya ga cewar kamar zai tsira daga wani aiki.
Gaskiya ne.
Kar mutum ya ga cewar duk ibadar da ya yi in ya saɓa wa Allah Ta'ala zai iya tsira. A'a, bai zama lallai ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda sai dai kawai abu mafi muhimmanci, idan mutum ya ɗan girgiza bai lura ba, ma'ana an saɓa wa Allah, to a gaggauta tuba, wanda shine abin da Iblis bai yi ba.
Gaskiya ne.
Da Iblis ya tuba ya dawo, Allah Ta'ala mai karɓar tuba ne.
Haka ne.
Ko mutum laifi nawa zai yi, in dai zai dawo ya tuba har ƙasan zuciyarsa, Allah zai karɓa. Allah baya taɓa toshe hanya matuƙar mutum yana wannan duniya yana rayuwa.
Haka ne.
Sai dai in mutuwa ta zo mutum ya wuce, to shi kenan kuma dama ta riga ta ƙare.
Gaskiya ne.
To saboda haka girman kai ga kowane ne mutum bai tsira ba.
Haka ne.
To bari mu ci gaba.
Haka ne. To.
To a ci gaba da ita wannan huɗuba ta Imam da ya yi wannan tambayan cewa wane ne zai tsira daga ɗaukan mataki da Allah Ta'ala ya yi wa Iblis idan shi ma ya aikata aiki irin na Iblis, ba wanda zai tsira.
Na'am.
To sai ya ba da amsa da nan, Bismillahirrahmanirrahim.
Gaskiya ne.
Kalla ma kana Allahu liyudkhila aljannata basharan bi amrin akhraja bihi minha malakan.
Na'am.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar waccan tambayar da ya yi, waye zai tsira? To saboda haka babu wani wanda zai tsira.
Na'am.
Babu wani wanda zai tsira idan ya aiki na Iblis face sai Allah Ta'ala ya ɗau mataki a kan shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yake cewa sam Allah Ta'ala ba zai taɓa sa wani mutum kenan, ba zai taɓa sa wani mutum a aljannarsa ba ta dalilin wani aiki da shi wannan mutum ɗin ya aikata, wanda mala'iku da suka aikata wannan aikin shi su kuma ya fitar da su daga cikin wuta, ya fitar da su daga cikin aljanna.
Na'am. Na'am. Da su daga aljanna. Na'am.
Wani aiki? Girman kai. Ma'ana abin da ake so a ce ana Iblis da girman kansa Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. To saboda haka babu wani mutum shi ma da zai aikata girman kai face sai Allah Ta'ala ya nisantar da shi daga rahamarsa, ya la'ance shi.
Haka ne. Ya nisantar da shi daga rahamarsa. Haka ne.
Sannan Allah Ta'ala ya ci gaba da cewa inna hukumahu fi ahli sama'i wa ahli al-ardi lawahid.
Na'am.
Shine dalili hukunci ko kuma wata doka, wani sharaɗi, wani ƙa'ida da Allah Ta'ala zai sa wa halittunsa na sama da wanda zai sa wa halittunsa na ƙasa duk ɗaya ne, babu bambanci a tsakanin bayi.
Na'am. Gaskiya ne. Babu bambanci a tsakanin.
Don wai ya sa wa wa'yancan bayi mala'iku ya jarabce su da wannan sujjada, ya ga masu girman kai da kuma masu khushu'i da ƙanƙan da kai ya tantance su.
Na'am.
To ba wai wannan dokar ta keɓanta ne ga mala'iku ko kuma yawwa ahalin sama ba.
Na'am. Ga iya su kaɗai ba.
A'a, mu ma da muke ƙasa ana nan ana gwada mu da irinta.
Na'am.
Saboda haka babu bambanci.
Gaskiya ne.
In mutum ya aikata wannan saɓon, matakin da za a ɗauka ga ahalin sama shi za a ɗauka a ahalin ƙasa, babu bambanci.
Shi ma za a ɗauka a kan ahalin ƙasa. Na'am.
Tunda Imam Ali shi da mutane yake bayani ko tunda mutane yake wa huɗuba.
Gaskiya ne.
Sannan ya ci gaba da cewa ma baina Allahi wa baina ahadin min khalqihi hawadatun fi ibahati himan harramahu alal alamin.
Na'am.
Sannan kamar abin da yake so ce shine kamar babu wata, kamar a ce wata alaƙa ko abokantaka ko ƴan uwantaka ko soyayya tsakanin Allah Ta'ala da wani daga cikin bayinsa.
Na'am.
Ta yanda me ma'ana wannan alaƙar ta musamman ce tsakaninsa, a ce akwai wata alaƙa ta musamman tsakanin Allah da wani bayinsa, da wani daga cikin bayinsa.
Na'am.
Ta yanda me, ta yanda abin da Allah Ta'ala Ya haramta wa mutane gaba ɗaya, alamin kamar zai ɗauka dai mutane gaba ɗaya kuma halittu gaba ɗaya, shi kuma ya ce a'a, a nan kai ba matsala in ka aikata, na halasta maka.
Na'am. Gaskiya.
Kamar misali a sa doka, kinga a cikin mutane ana haka, a sa doka ta gaba ɗaya, ko ba haka ba?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Amma ƙila wani tunda yana da alaƙa da wannan shugaban mai sa dokar, ko kuma a ɗan uwansa ne, shi in ya karya dokan ma ba matsala, ba za a ɗau wani hukunci a kan shi ba.
Haka ne. Eh. Ba za a ɗau wani hukunci a kansa ba, eh.
Amma idan wani ya je ya karya wannan dokar fa, shi sai a ɗau mummunan hukunci a kansa ko?
Shi sai a ɗau hukunci a kansa. Gaskiya ne.
Amma idan wani ya karya dokar idan suna da kusanci ko kuma a baban shi wani ne ko shi wani ne, ba za a ɗau doka a kan shi ba, sai abin da ya gada.
Eh. Zai yi abin da ya ga dama.
To shine Imam ya ce to wannan babu wannan a tsakanin Allah da ba, kamar a ce da bayinsa, kamar a ce Allah ta'ala yana son bawa kaza, to kuma ya haramta girman kai, kamar ita wannan siffar ta girman kai ya haramta ta, kar mutum ya ji ya fi wani, ko kuma ya tsaya gaba ga Allah ya yi muƙabala da Allah, Allah abin da ya umarce shi ya ce ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Da bayinsa. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Kin ga wannan haramun ne, zunubi ne.
Na'am.
To ya haramta kin ga akan dukan alamin, dukan halittunsa.
Haka ne.
To sai kuma sai ya zamanto a ce a'a, to ai wannan shi na kusa ne da Allah, wannan Allah ya fi son shi, to shi kenan shi ba matsala.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya ce to shi kenan kai ba matsala amma ka karya dokar, ba za a, to shi Allah babu haka a tsakaninsa.
Shi kenan ba za a yi ma hukunci ba. Na'am.
Bilhassali ma akasin haka ne, wanda Allah ya fi so suka fi kusancin da shi ɗin, ya fi ji da su, to shi su ya fi tsanantawa.
Na'am.
Za ki ga cewar annabawa su makruhi ma'asumai, makruhi a wajensa haramun ne.
Na'am. Haka ne.
In suka aikata makruhi, mu muka aikata makruhi, kin ga ba zunubi.
Haka ne.
Sai dai in ba mu aikata ba me akwai lada.
Na'am.
To amma su idan suka aikata makruhi ya zama zunubi, ya zama kai sun yi laifi, kamar haramun ne su aikata makruhi.
Na'am.
Saboda haka
Haramun ne su aikata dai wannan aikin.
kamar haramun ne a wajensu, makruhi yana matsayin haramun.
Mm. Na'am.
Saboda haka hatta makruhi ma su ba sa aikatawa. Ma'ana idan mu muka aikata makruhi ba mu yi laifi ba, amma su in suka aikata sun yi laifi.
Na'am. Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda kusancinsu da Allah, sai Allah ta'ala ya yi musu tsanani a nan gurin, sai ya ɗauki mataki mai girma a wajensu.
Na'am.
Saboda su suna da aiki na shiryatar da bayi. To wanda yake so ya shiryatar da wani, to ya kamata shi kuma ya zama ya shiryun da kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar malamin da yake so ya ba da karatu, to ya kamata shi ma ya zama yana da tasalluti sosai akan wannan karatun, ilimin shi yana da yawa. Ko malamin akhlaq da yake so ya ba wa ɗalibansa karatu na akhlaq, ya ce musu su aikata mai kyau su guje wa mai mummuna, to ya kamata shi a same shi mai ya fi kowa kiyayewa.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
To shi yasa su ma annabawa, tunda su al'amarin shiriya yana a hannunsu ne, al'amarin shiriya bayi da Allah ta'ala ya danƙa a hannunsu.
Na'am.
To saboda haka Allah ta'ala yake ɗaukan mataki mai tsauri a wajen, saboda su su fi kiyayewa da kyau, kar a ga sun yi wani kuskure ko kaɗan domin ya fi tasiri ga bayi.
Mai tsanani. Gaskiya ne.
To shine akasin haka ne ma.
Gaskiya ne.
Ba wai dan mutum Allah ta'ala ya fi son shi to shi kenan zai masa rangwame ya wannan ba, wannan ba so ba ne.
Ya bar shi sakaka haka.
Eh, so a wajen Allah ta'ala shine ya takura wa mutum domin ya kai ga wani matsayi.
Mm.
Kuma takurawar nan nafs ɗin mutum ake takurawa, san rai ake takurawa.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma shi ruhi daɗi yake ji, kamar azumi. Kinga in mutum zai yi azumi, abin da Allah ya halasta mana da, kamar in ba azumi muke ba za mu iya cin abinci, za mu iya wasu abubuwa. Kin ga ai halastacce ne.
Na'am. Gaskiya.
Amma idan muna azumi fa ya haramta a kanmu ko?
Haramta. Mm.
To in ya haramta kin ga nafs ɗinmu ce za ta ji ba daɗi, amma ruhinmu fa girma yake, matsayi yake ƙarawa a wajen Allah da kamala.
Gaskiya ne. Na'am.
To haka nan su ma bayina Allah ta'ala ma'asumai, za ki ga cewa hatta makruhi ba sa aikatawa.
Na'am.
Hatta idan akwai tsakanin abubuwa guda biyu ɗaya ya fi ɗaya, to wanda ya fin suke aikatawa, ba wanda aka fi ba.
Na'am.
To su haka suke, ba sa aikata haka nan. Akwai kuma sannan su ko misƙala zarratin, ko mai ƙanƙanta, Ba sa ganin sun fi wani.
Na'am.
Kin ga dai ma'asumai ne, suna da matsayi da kamala, amma ba sa ganin sun fi wani.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da aka ce aka yi wa Annabi Musa wahayi. Allah ta'ala ya ce masa in zai zo munajatin da Allah, sai yana zuwa munajati ga Allah ta'ala, ya ɗauko a cikin halittan Allah duk wanda ya fi ƙasƙanci, ya fi muni a hali da ɗabi'a da waye, ya ɗauko shi ya kawo shi wajen shi.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Da ya duba duk cikin halitta ya ga waye ya fi ƙasƙanci, waye ya fi munin hali. Ya ce ƙila fa ba wanda ya kai ni ƙasƙanci, ba wanda ya kai ni mummunan hali.
Na'am.
Sai bai ɗau kowa ba, sai ya tafi shi kaɗai. A kan hanya ma ya ci karo da kare.
Na'am.
Ba shi da ma lafiya. Ce to ai wannan karen ma najasa ne. Ƙila shi ne ya ce kai kadda ya zamanto shi ma karen ya fi ni. Sai bai ɗauki kowa ba, sai ya je ya kai kan shi kawai ga Allah. Ma'ana kamar shi ne ya fi ƙasƙanci kenan, ya fi ƙasƙantuwa a cikin duk bayi.
Na'am.
Wanda yake cikin Annabi Musa ma'asumi ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul.
Na'am.
Wannan guda biyar ɗin.
Haka ne.
Yana daga cikin keɓantattun ma a cikin annabawa ɗin. To amma bai kai kowa ba, sai ya kai kansa. Me yasa? Saboda yana ganin cewar babu ma wanda ya kai shi ƙasƙanci, ma'ana ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ba shi da girman kai.
Na'am.
To kin gani bayi na gargaru ma'asumai, to su ne ma suka fi tsarkakuwa daga mummunan hali. Su ne suka fi tsarkakuwa daga girman kai da sauransu.
Gaskiya ne.
To kin gani akasin haka ne ma, ba wai Allah ta'ala dan ya fi son ka to shi kenan sai ya barka ka yi ba.
Na'am. Sakaka ka yi abin da ka ga dama ba.
Saka yawwa, to ba haka nan ba ne. To wannan kenan. Sannan a ciki Imam Ali yake ba da shawara kuma yake kiran mu ga hanyar bin gaskiya, ga hanyar shiriya.
Na'am.
Ya ce fahadharu ibadallahi aduwallah.
Na'am.
Ku ya ku bayin Allah, ya ku waɗanda kenan muka imani da Allah, mu dai mutane, ku guji maƙiyin Allah, ku guje wa maƙiyin Allah.
Na'am.
Waye kenan? Shi wannan Iblis da muke magana akai.
Shi.
To sai yake faɗan dalilin me yasa za mu guje masa. Shine Imam ya ce ay yu'diyakum bida'ihi, saboda kar ya shafa muku ko ya goga muku irin ciwonsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar mutum yana fama da mura, yana atishawa. To in mutum ya zo kusa da shi ya yi wannan atishawa, zai iya yiwuwa shi ma in ya shaƙa ya ɗauki wannan rashin lafiyan ko kuma wasu cututtuka wanda suke ake ɗaukan su ko ta numfashi ko ta hanyar fata da fata sun haɗu da sauransu ko.
Na'am. Ya ɗauka. Na'am.
To shi ne idan kuma wannan shi mara lafiya ɗin kamar da yake fama da wannan ciwon da zai iya sa wani, in ka guje masa ko kuma yana ne kuka nisanci juna, to kin ga ko ya yi wannan atishawa ba za ka ɗauka ba.
Gaskiya ne. Na'am. Ba za ka ɗauka. Na'am.
Ko kuma idan ma na fata ne ka guje masa, kin ga ba za ka miƙa masa hannu ku gaisa ba. To kin ga in ka guje shi, kin ga ba za ka ɗauki wannan ciwon ba ko?
Haka ne.
To shine Imam ya ce wannan maƙiyin na Allah ta'ala ku guje masa.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda me? Saboda kai ya shafa mana ciwonsa. Wani ciwo? Ciwonsa na girman kai da ya bijire wa Allah, ciwonsa na hassada da yawa Annabi Adam.
Haka ne.
To in ba mu guje masa ba, kamar wannan mara lafiyan, in muka kusance shi, shi ma zai iya, za mu iya ɗauka ko?
Na'am. Za mu iya.
To shi ma Iblis in ba mu guje shi ba, muka kusanta da shi a halayenmu, to zai yi irin nasa.
Gaskiya ne. Na'am.
Zai tai mana waswasi da mummunan hali da mummunan ayyuka, mu ma me?
Na'am. Gaskiya ne.
Mu ma mu zamanto masu girman kai, mu zamanto masu hassada.
Haka ne.
Wannan ɗaya kenan.
To, za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ɗora.
Sannan to insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora mana inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu zan koma ga malama. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannu.
Na san ki ɗora mana.
To insha Allah. To sai Imam ya ci gaba da cewa bayan ya ce mu guje shi saboda kai ya shafa mana ciwonsa.
Na'am.
Sannan na biyu Imam yake cewa wa ay yastafizzakum binada'ihi.
Na'am. Na'am.
Kamar kiransa kenan, saboda kuma kar ya kira ku ya gayyace ku ku amsa masa gayyatarsa.
Na'am.
Tunda in mun kusance shi, idan ya mana wani waswasi, ya ce mu yi wani aiki, to tunda muna tare da shi, muna kusa da shi, to me zai sa ba za mu iya amsa masa ba?
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Sanda ya gayyace mu, tunda mun ɗauke shi na kurkusa ko mun ɗauke shi wani aboki, abokin rayuwa, abokin zama.
Haka ne. Abokin kurkusa, amini.
Yawwa, idan ya gayyace mu zuwa ga bijirewa Allah ta'ala da umarninsa, to sai mu amsa mishi. To saboda kar ya zamanto wataran ya yaudare mu da ya kira mu zuwa ga hanyar ɓata mu amsa mishi, to tun farko gwanda me mu guje mishi.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma dalili na uku da Imam ya ci gaba da faɗa shine wa ayyujliba alaikum bi khailihi wa rajlihi.
Na'am.
Sannan kuma don kar ya yo mana hari da bulaliyarsa, ma'ana da waswasinsa, kamar kiyaya ne akan waswasinsa da dukkan tunane-tunanensa mai muni. To kar ya yo mana hari da wannan tare da rundunoninsa, ko wanda suke mahaya ne ko wanda suke da ƙafa suke, ma'ana a ƙafa suke.
Haka ne. Haka ne.
Kinga akwai rundunoni kamar rundunoni na yaƙi, akwai mahaya, akwai kuma wanda suke da ƙafa suke tafiya.
Haka ne.
To shi ma Iblis yana da rundunoninsa, akwai rundunoninsa mahaya, akwai na ƙasa.
Gaskiya ne.
To saboda kar ya yi mana taron gayya da wannan rundunonin nasa ya kawo mana wani mummunan hari wanda zai iya cin galaba a kanmu.
Haka ne. Na'am.
To saboda haka tun farko me ya kamata?
Gaskiya ne. Mu guje sa.
Mu guje shi.
Na'am.
Idan ba mu guje shi ba, to za mu ga sakamakon haka. Kamar a cikin suratul Zukhruf Allah ta'ala yana ba da labari akan waɗanda ba su guji shi Iblis ɗin ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa man ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Na'am.
Wanda ya manta da zikirin Rahman shine zikirin Allah.
Haka ne.
Ya manta akwai in tsaya ina zikirin Allah, ko kuma umarnin da Allah ta'ala ya ban ba zan bi, zan bi inda ya daidai da san raina zan bi, inda bai yi daidai da san raina ba ba zan bi ba.
Haka ne.
To wanda ya manta da zikirin Allah, ba kawai mutum fa ya ɗau carbi yana zikiri shi kaɗai ake nufi zikiri ba.
Zikiri. Na'am.
Shi ma zikiri ne, amma zikiri na asali shine idan mutum zai aikata komai a rayuwarsa, kowane irin abu ne, ko magana, ko mu'amala, ko ma menene zai yi a rayuwarsa.
Na'am.
Mu'amala ɗin nan ko da mutane ne, ko ta cinikayya ne, ko da ɗanka ne, ko da malaminka ne, kowane aiki da mutum zai aikata a rayuwar shi, to ya duba ya gani abun nan da zai yi akwai yardar Allah a ciki ko babu.
Na'am. Da dai dukkan kowane. Na'am.
Sannan in zan aikata daidai yadda Allah ta'ala ya umarta zan yi, ko kuma akasin haka zan yi. Wannan shine zikiri.
Na'am.
Ma'ana dukkan juz'i juz'i na rayuwata, kowane ɓangare na rayuwata da nake tafiya a kai, to ina tuna Allah a ciki don kar na saɓa masa, don kar na yi abin da zan jawo wa kaina la'anta da kuma nisanta daga rahamar Ubangiji.
Na'am. Zama. Na'am.
Wannan shine zikiri. Lokacin da mutum zai siyar da abu, ya ga cewar bai yi algus ba, bai cuci ɗan uwan shi ba, bai siyar da tsada ba, ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan, to ya yi zikirin Allah.
Na'am.
Lokacin da mutum zai siya, ya yi ƙoƙari ya ga me, kar ya siya da ƙasƙanci, kar ya takura wannan dole sai ya masa ragi ko wani abu mai kama da haka don ya ga yana so ya siyar.
Gaskiya ne. Na'am.
Lokacin da nake so na yi mu'amala da wani daga cikin 'yan uwana mu'minai, kan ne musu mummunan zato, kan ne musu tuhuma, kan ne gibar su, to nan na yi zikirin Allah tunda na guje waɗannan abubuwan da Allah baya so.
Abubuwan. Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Lokacin kuma da zan yi mu'amala da 'yan uwana musulmi, ko 'ya'yana ne, ko 'yan uwana ne, ko dangina ne, na yi mu'amala da su mu'amala da Allah ta'ala yake so, na yi magana da su da tattaushen harshe, ko ba haka ba, na yi mu'amala mai kyau tare da su.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To idan na yi haka na yi zikirin Allah. Shi ne kawai duk abin da zan kiyaye ƙa'idoji dokan Allah a rayuwata shine zikirin Allah.
Za ka bi.
To shine a wannan aya take cewa wanda ya manta da wannan, to sai Allah ta'ala ya haɗa shi da Iblis, nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Sai Allah ta'ala ya haɗa shi da Iblis ya zama abokin shi.
Na'am.
Shikenan.
Shikenan za su dinga tafiya tare kenan.
Za su dinga tafiya tare. To in mutum ya bar rahamar Ubangiji, ya bar zikirin Allah, to tabbas ɗaya gurin da zai faɗa menene?
Haka ne. Na'am.
Hanyar Iblis ne.
Mummuna ne. Mm.
Hanyar Iblis kuma sunanta me?
Jahannam.
Jahannama. To shi kuma zikirin Allah kawai shine siraɗi.
Na'am.
Hanya ne ƙwaya ɗaya. Yana mutum yana bari to ya tabbata zai faɗa. Kamar kin ga siraɗi da yake Allah ta'ala ya ba mu labarin shi a lahira. To ai hanyar da mutum ya bi a nan ita ce siraɗin shi.
Na'am. Haka ne.
Siraɗi a cikin jahannama za ta wuce. Wannan gada ne. Gada ne wanda aka ce tsinin shi kam wannan ya fi kaifin takobi.
Na'am. Ya fi kaifin reza. Na'am.
Sannan kuma siranta shi ya fi tsilin gashi. To ta cikin jahannama ba wai fa a saman jahannama yake ba fa, ko kuma a ƙasanta.
Na'am.
A tsakiyarta yake, ma'ana sama ƙasa da gefe da gefe duk wuta ne.
Na'am.
To in mutum yake tafiya akan wannan siraɗin, to shine yake tafiya daidai.
Na'am. Na'am.
Shine zikirin Allah. Amma mutum yana kaucewa babu inda zai faɗa sai wannan. Shi yasa siraɗi, kalmar siraɗi ƙwaya ɗaya ce, ba a ce ba ta da jam'i ba, za a ce ai hanyoyin Allah da yawa ba ne, hanyoyin da za su kai ka yardar Allah da aljanna da yawa ba ne, ƙwaya ɗaya ce rak.
Na'am. Jam'i da yawa ba ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To shine duk wanda ya bi zikirin Allah da tuna Allah, kamar yadda muka yi bayanin zikirin, ba kawai ɗaukar carbi ne muke nufi zikiri ba, shi ma ɗaya daga cikin zikiri ne, amma zikiri na asali shine kiyaye dokokin Allah.
Haka ne.
To mutum yana barin wannan hanyar to babu fa inda zai faɗa sai wuta.
Haka ne.
Babu ita. Shi yasa waɗanda suke aikata zunubi su ce to mu yanzu mun ma saɓawa Allah. Ɗaya daga cikin hare-haren da shaiɗan yake kawo wanda za mu yi magana shine sai ya ce kai kwa duk wannan mummunan ɗabi'ar da kai, yaushe Allah zai gafarta maka?
Na'am.
Sai ce to ni ana wannan kusa, ce to ni ai Allah ma ba zai gafarta min ba, saboda haka ba buƙatar na tuba.
Haka ne, sau da yawa ana wannan kuskuren za ki ga. Mm.
To in mutum bai tuban ba ya fito daga jahannama ya hau siraɗin, ina za shi? Ai wannan ba ƙaramin ƙaramin tunani ba ne mutum da ya ce dan ya yi mummunan laifi ba zai dawo Allah ta'ala ya fi mishi.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya ce idan ka yi zunubi, bayina da suke aikata zunubi da sun san yadda nake jiran su dawo su tuba, su tuno ni, su dawo su bi hanyar da nake so, da sun mutu.
Na'am. Na'am.
Da sun ga irin shauƙin da ya ce kai haka Allah ta'ala dama yake shauƙin in dawo.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma mutum sai ya ce ni na yi bari ma in ci gaba, shikenan. To shikenan shaiɗan yana gefe yana ta maka dariya.
Ya yanke tsammani dai. Mm.
Wannan ba ƙaramin ƙaramin tunani ba ne, ba ƙaramin shirme ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda in mutum ya bar hanyar a ciki, kana cikin wuta, gashi inda za ka dawo sannan ka iya wucewa zuwa ga tsira, ka ce a kai bari ka zauna kawai a cikin wuta babu hanyar dawowa. Ina ne aka ce babu hanyar dawowa?
Gaskiya ne. Shi dai Ubangiji Gafurur Rahim ne. Mm.
Yawwa, to wannan shine ɗaya daga cikin hare-haren Iblis. To muna faɗan wannan aya ɗin. To wanda ya bar zikirin Allah za a haɗa masa Iblis sai ya zama mai abokin shi.
Na'am.
Shine Imam nan ya ce mu guje wa Iblis maƙiyin Allah.
Gaskiya ne.
Idan ba haka ba fa zai shafa mana ciwonsa, sannan zai gayyace mu amsa masa, sannan kuma me zai zama makusancin mu, shikenan ya kawo mana hari da rundunoninsa ya ci galaba a kanmu.
Gaskiya ne. Zai zama makusancin. Na'am. Haka ne.
To shine an aya na gaba kuma abin da yake faɗa kenan. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun.
Na'am. Na'am.
Shi wannan shaiɗanin zai ɓatar da su daga hanyar gaskiya, amma kuma abin takaici sai su yi zaton su akan ahsantu, sai su zaci akan daidai suke.
Daidai suke.
To me yafi wannan muni, mutum yana tafiya akan ɓata ya zaci daidai yake tafiya.
Gaskiya kan ba abin da ya kai shi muni.
Sai sanda kuma mutum ya rasu, hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, dama sai kuma sun rasu sun koma ga Allah ta'ala, sai su fara kai cona. Dama tsakanina da kai nisan shiga mashriqai, kamar a ce ɓangaren, kamar a ce gabas da yamma, saboda nisa dama haka tsakaninmu ya kasance, baka zamanto abokina ba.
Gabas da yamma. Mm.
Me yasa? Saboda ya ga sakamakon yawwa, sakamakon abokantaka ga shaiɗan yanzu ya gan shi a lahira mummunan abu ne.
Abin da ya. Mm. Shi zai koma gefe ta mai dariya.
Zai ce ma ni ban yi ba, ni waswasi ne maka ka karɓa.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne. Mm.
To shine Imam tun a nan yake nuna mana kafin mu je mu ce ƙala ya laitani ɗin nan, to sai yake ce mana me?
Na'am.
Ku guje shi.
Mu guje shi. Mm.
Hatta idza ja'ana, ja'ana mun riga mun je, mun koma ga Allah, babu hanyar dawowa, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin.
Haka ne. Na'am.
To Ta yaya za ta yi mana amfani wannan kaicen? Ba zai mana amfani ba, amma a wannan duniyar fa zai iya mana amfani.
Zai yi amfani.
To tun kafin mu je muna cewa ƙala ya laita ɗin nan, ya laita ɗin nan da ba za ta taɓa mana amfani ba. Bahaushe ya ce da na sani ƙeya ce da ba za ta taɓa mana amfani.
Na'am.
To mu zo mu yi ta yanzu da muke da sauran lokaci, muke da sauran numfashi.
Haka ne.
Allah ta'ala ba mu labarin waɗanda suka koma gare shi, inda yake ce mana sai dai su ce Allah ta'ala ka dawo da ni nan duniya ne aikin alkhairi.
Na'am.
Me yasa? Saboda can gurin ba wajen aiki ba ne.
Haka ne.
Lahira wajen ganin sakamako ne, ba aiki.
Sakamako za ka ta. Na'am.
Duniya wajen aiki ne, babu sakamako. To tun kafin mu je muna ya laita ya laita, yanzu mu tashi mu ce wa kanmu mu farka, mu farka.
Na'am. Gaskiya ne, ya kamata mu farka.
To Allah ya samu dace.
Mm.
To wannan kin ga shine dalilin da Imam yake cewa mu guda, kuma da wannan ayoyin na cikin suratul Zukhruf da Allah ya ba mu labarin cewa duk wanda ya manta zikirin shi to zai haɗa masa shaiɗan.
Amin ya rabbi. Na'am.
Shaiɗan zai zama abokin shi ne.
Gaskiya ne.
Kana barin hanyar Allah sai ka faɗa hanyar shaiɗan.
Haka ne. Na'am.
Babu wata hanya ɗin kuma. To sannan kuma me zai ɓatar da mutum daga hanyar gaskiya? Ya mazaci wai shi akan gaskiyan yake. Sai ya je lahira kuma me?
Haka ne. Ya ga ba daidai ba ne.
Ya ga ba daidai ba ne, yana ƙala ya laita.
Mm. Na'am.
Ya zo yana da na sani.
Yana kaico, na'am.
Yana kai cuna wanda ba za ta masa amfani ba.
Amfani ba. Na'am.
To sannan daga ci gaba Imam Ali alayhi salam ya rantse da ran shi ya ce fala amri, ma'ana abin yana da girma, girma na ruhi da kamala na Imam Ali alayhi salam.
Na'am.
Ya rantse da wannan kan nashi ya ce fala amri laqad fawwaqa lakum sahmal wa'id.
Na'am.
Shi wannan Iblis ɗin, kin ga har laqad ta zo lallai lallai. Shi wannan Iblis ɗin, inji Imam, ya gama ɗana kibiyarsa, kibiyar da ake harbin nan, kibiya da ake kama a ce a da da ake yaƙi, in akwai kibiya da za a ja ta a harbi, yauwa fari da baka ake cewa.
Gaskiya ne. Na'am. Eh. Mm. Kamar kwari da baka za ki ce. Mm.
To ya gama ɗana kibiyarsa mai haɗari. Ita wannan kibiyar tana da haɗari. Ya gama ɗana ta a kan bakarsa.
Na'am. Na'am.
Domin me? Domin ya fara farautar ku.
Haka ne. Ya kawo farmaki gaba.
Ya kawo farmaki.
Na'am.
Ya gama ɗana kibiyarsa a kan bakarsa da zai kawo muku farmakin da zai farauce ku.
Farmaki. Na'am.
To kin ga kenan ƙila mu muna kwance muna ta bacci, shi kuma yana ta zuba mana, yana ta tsara aiki da yanda zai ya
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne yadda zai kasance ya farmaki, ya mamaye mu.
yau yanda zai ya mamaye mu, ya farauce mu.
Mm. Mm.
To shine Imam yake rantsuwa da ransa cewar to fala amri haka ne fa.
Na'am.
Sannan a ci gaba ya ce wa agraqa ilaikum bin naz'i shadid. Sannan kuma ita wannan kibiyar ya ja ta, ya tale ta, ya kai ta ƙarshe.
Na'am.
Kin san mutum kamar wanda suke da harbin fari da baka suna so, mutum yana so ya harba wannan fari da bakan nashi ya kai nisa sosai yanda zai iya masa aiki da kyau.
Nesa sosai.
Ai kinga zai ja ta ne har ƙarshe ya tale ta sannan ya saka.
Gaskiya ne. Mm.
To in ya sake ta tafi aiki. To haka shaiɗan ya yi.
Gaskiya ne.
Wannan kibiyar tasa mai haɗari na farautar mu ya ja ta ya tale, ya tale ta ta kai ƙarshe ta yanda in ya sake ta a sauƙaƙe zai iya yaudarar mu.
Na'am. Ya taɓe. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma ya ce wa ramakum min makanin qarib.
Na'am.
Sannan kuma yawa, sannan kuma ya saita harbin nasa.
Na'am.
Harbin da zai harbo mu ɗin ya ɗana kibiyarsa mai haɗari, ya tale ta sannan kuma ya saita ta da mahalli mafi kusa da mu.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? To bari mu fassara wannan me ake so a ce.
Haka ne.
To kin ga fari da bakan da kibiyar da ya tale ta ɗin ba wai ana nufin fari da baka na zahiri ba.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
A'a, aikin da zai yi wajen yaudarar mu, waswasin shi ya shirya.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kamar mutum ne zai yi tafiya, a ce ai wannan ya shirya.
Haka ne.
Ana za a gan shi da jakarsa da komai ya haɗa.
Da komai. Mm.
To shi ma ya shirya, babu irin tanadin da Iblis bai yi ba.
Na'am.
Ya shirya, ya haɗa, ya tale, sannan kuma wannan aikin ya tale wannan kibiyar shine wannan aikin nashi shirin ya kai shiri.
Na'am.
Sannan kuma ya saita mu, ya tanadi ƙofofin da zai shiga Ya yaudare mu kenan.
Gaskiya duk dai ya tanadi wasu kayan ayyukansa.
A sauƙaƙe ayyukansa shi kenan a sauƙaƙe.
Na shi.
Kamar likita zai shiga ɗakin aiki, kin ga ai zai tanadi kayan aikinsa da zai yi wa mara lafiya ko?
Gaskiya ne. Haka ne.
To shi ma Iblis haka ya yi. Saboda ai kamar shirinmu na farko na sha faɗa mana cewa in ba mu san kanmu ba, ba za mu iya sanin Iblis ba.
Na'am. Ba za mu san shi ba. Haka ne.
Shi Iblis ya san mu, shi yasa a sauƙaƙe yake yaudaran mu. To kin ga kamar inda Imam ya ce wa ramakum min makanin qarib.
Haka ne. Na'am.
To ya san ta ina zai shigo mu ya yaudare mu. Ma'ana ya san mu mutane, ya san irin ta ina zai shigo a sauƙaƙe ya iya yaudaran mu kenan.
Haka ne. Haka ne.
To shi wannan makanin qarib ɗin ina ne? Shine tunaninmu.
Haka ne.
Takhayyulat ɗinmu, tunaninnikanmu.
Na'am.
Me yasa? Ki san mutum idan zai yi abu yawanci ta tunaninsa yake ratsawa.
Haka ne.
Sannan yanzu kamar mutum yanzu ya ce ya sawwara abu a ƙwaƙwalwar shi sannan zai iya tashi.
Mutum ya yi ta sawwala abu a cikin ransa.
Kamar yanzu mutum ya sawwara bari na tashi na je wuri kaza. Kin ga ai sai ya sawwara ɗin sannan me?
Na'am. Eh, zai ce Na'am.
Sannan sai ya tashi ya tafi ɗin ko? To haka nan idan mutum zai aikata kowane irin ayyuka ne. To kin ga shaiɗan a tunaninmu yake mana waswasi.
Haka ne.
Tunaninmu kuma ai kin ga makan ne mafi kusa, waje ne mafi kusa da bawa.
Gaskiya ne.
Yana nan kenan a ƙwaƙwalwan, ba wai a wani gari yake ba.
Gaskiya ne.
Ko kuma ba wai kamar mutum ne sai ya zo sannan ku haɗu ba.
Na'am.
A'a, ƙwaƙwalwanmu ne, tunaninmu ne wanda tunaninmu kullum muna tare da shi. Ko ba haka ba? Ai kin ga tunaninmu ba zai taɓa iya rabuwa da mu ba.
Haka ne. Haka ne.
Tunanin da mutum yake yi a ƙwaƙwalwar shi, abin da yake sawwarawa, ai kullum yana tare da shi. Kullum yana tare da shi.
Sosai ma.
To ta nan fa shaiɗan ya ɓullo mana. Shi ne mahalli mafi kusa ɗin da Imam yake faɗa.
Na'am.
Ta tunaninnikan mu yake ɓullo mana. Ai ki ji wani lokacin mu ce wata zuciya ta ce mu yi kaza, wata zuciya ta ce mu yi kaza. To shi ne in mai kyau ne, ilhami ne daga Allah ta'ala yake so ya shiryar da mu.
Haka ne. Haka ne. In mara kyau ne.
Idan mara kyau ne, waswasi ne daga shaiɗan. To kin ga shaiɗan a ina ne? A tunaninmu yake kawo mana.
A maka. Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar ayat take cewa innaman najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu. Najwa ɗin da muke ji a ina muke ji? Ai ba a kunna muke ji ba. Tunani ne yake zuwa mana a ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne. Tunani.
Wani ƙananan magana a hankali zai zo ya gaya maka. Misali wani ya gaya maka, yana ya maka wani abu, ka ce me yasa za ka ƙyale shi? Ba za ka ba shi darasi ba gobe kai ya ƙara, kai ya raina ka.
Ƙara maka, eh.
Me yasa za ka yi kaza?
Gaskiya ne.
To a ina mutum yake ji? Ai ƙwaƙwalwarsa yake ji ko?
A cikin gaskiya ne.
A tunaninsa yake ji. To shaiɗan a nan yake.
Na'am.
Saboda ya san ta ina zai ɓullo mana, ya kawo mana hari a sauƙaƙe, ya ɗana wannan kibiyar tashi, to ta nan yake ɓullo mana. To saboda haka in ba mu tsarkake tunaninmu ba, to shi yasa sauƙaƙe shaiɗan zai yaudare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu umarni cewa ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran minaz zan. Shi wannan tunaninnika masu yawa mu guje shi.
Na'am.
Me yasa?
Gaskiya ne.
Saboda daga yawansu, da yawansu zunubi ne.
Na'am.
Inna ba'da dhanni ithm. Da yawansu zunubi ne. Da yawansu kenan waswasin shaiɗan ne.
Haka ne.
Yaudarar shaiɗan ne. Daga tunaninnikan mu yake kawo mana. Insha Allah za mu yi magana akan waɗannan ɗin.
To, malama ki ƙarƙare mana, minti ɗaya ya rage mana.
To bari mu karanta ayar ƙarshe da Imam yake cewa da ya ce mana waramakum min makanin qarib, sai Imam ya naƙalto aya a cikin aya ta 39 a cikin suratul Hijr da Allah ta'ala ya ba mu labarin mai shaiɗan ya ce, inda ya ce rabbi bima agwaitani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in.
Na'am. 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 Haka ne. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala tunda ka ɓatar da ni, ka nisanta ni daga rahamarka, to shi kenan ni ma bayinka sai na ɓatar da su, sai na ƙayata musu duniya, sai na ƙayata musu rayuwar duniya, sannan kuma dukansu zan ɓatar da su.
Gaskiya ne. Ya nisantar da su daga rahamar Ubangiji.
Yauwa, ni ma in yi abin da zai sa kai ma ka nisanta su daga rahamar Ubangiji. Wanda za mu yi bayani shi insha Allah.
Haka ne. To shi kenan insha Allahu muna godiya. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
Amin, amin.
Allah ya nesanta mu da Iblis a cikin dukkanin ayyukanmu na alkhairi.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin. Sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.